Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijeriya, na muku gaisuwa da fata alheri. To, yadda Allah ya gwada mana murice lafiya, kuma haka Allah ya gwada mana lafiya, Allah ya zama da ƙasashen mu lafiya. Yan uwana Nijeriya, yau na tashi na ji kucece kucece yayi yawa akan réseaux sociaux. To wannan wanda ya jayi wannan abin, ko ya zo daga bayan shi dai, ku tabbatar da shi ne Rara. Wanda ya ja wannan abin shi ne Rara. Mu wanga mawaƙin mu wanda muka ga muna waƙa muna bashi kuɗi. Yau shi ne ya hito kuma ya zage mu kamar yadda yake muna waƙa mu bashi kuɗi. Yau ya hito ya zage mu. Ya tunda ya zagi shugaban mu, mu ma za mu nuna mai cewa mu muna bayan shugaban mu, ba mu hana ya zaga ba, amma muna bayan shugaban mu, kuma abin da ya za mu mai da murtani. Idan kuna bayan naku shugaba, idan muka zagaye ku dawo ku mai da martani, shine magana kawai. Rara ya hito ya ce mana takalmin Bazoum sun yi wannan. To ka ku ga lahin Rara. Rara mawaƙi ne. Su Bazoum su ne suka ɗauki kuɗin miliyoyin 'yan Nijar suka ba Rara ya yi masu waƙa. Har suka je wurin rabon kuɗin aka samu matsala, su yayi faɗa da 'yan uwa ne mawaƙa. Don haka ba za mu taɓa ganin lahin Rara ba. Magana ta biyu na so in gaya magana da General Tchiani ya yi. Idan ana ganin laihin magana da General Tchiani ya yi, magana General Tchiani ya yi, na farko dai wanda aka ɗauki sunan nakin su 'yan Najeriya suna nan da rayukansu. Wurin da General Tchiani ya gai abun yake cikin Najeriya na yake. To yanzu kafin a hito a ƙalubalen General Tchiani, nina na yasa ba a zuwa a gano gaskiyar magana. Suwa kar a je wajen, in wajen yana da wai zuwa waɗanda ya kiraya akwai Tinubu da ran shi. Magana ce ta shugaban ƙasa da shugaban ƙasa. Tinubu yana president, Tinubu yana da rayuwa ta, General Tchiani yana da ran shi. Kamar yadda General Tchiani ya hito a saman réseaux sociaux ya gai abin da Tinubu ya yi, to Tinubu sai ya hito saman réseaux sociaux haka gaban idon 'yan Najeriya, shi ma ya hito ya ƙaryatar da abun. Idan ba gaskiya ba ne, ya hito ya ƙaryatar da abun. Magana ta biyu, waɗanda General Tchiani ya zadanga sunan nakinsu suna nan Najeriya da rai, su hito su yi magana, su ba da gaskiyar bayanin. Wallahi 'yan arewacin Najeriya, 'yan Najeriya, wallahi shugabannin ku na cutar ku. Samun haɗin kan wasu sauran malamai daga cikin malaman arewacin Najeriya suna haka haɗa kai da 'yan siyasar Najeriya a ci amana ku. Ba mu magana da Rara saboda Rara mawaƙi ne. Rara in ta ruwa rijiya ne, in ba ta yi ba garanga. Amma ya tabbatar da cewa dai a Nijar ya dawo ya yi waƙa a Nijar a bashi kuɗi, ba san ko bata ƙare ba, ya sa wannan a kan shi. Za mu tsammanin cewa ya zo ƙarshen wannan irin abubuwan da ya kai wa Nijar, irin abubuwan da ya gayin nan. Ba laifi ba ne saboda mace abincinka ta tsaya, kai mu adalci Rara. Amma wannan maganar da ka hito ka gai, mu a wajen mu ta yi mana muni yanda baka yi tsammani ba. Kuma muna sa ran tsammanin cewa insha Allahu ƙafa ƙasa maciji ƙasa, ko ba daɗe za a gamu. Ka gane ko? Ka zo Nijar, bari ganin yanzu da kai cewa siyasa ta ai ta yi nisa. To 'yan arewacin Najeriya, kada ku manta, tarihi ba zai taɓa haɗa ƙarya ba. Wallahi tallahi, Faransin nan gudan nan ita ce wadda ta yi niyyar raba ƙasar Najeriya biyu. Ƙasa ta farko wadda ta kai maku agaji duk ƙasashen da ke taimaki kewaye da ƙasashen ƙasar ku, ƙasa wadda ta taimaki Najeriya ita ce Nijar. Tarihi ba zai taɓa ƙarya ba. Ƙasashen da kuke mu'amala da su, waɗanda ko da aka magana sun hito sun kama muku, nan ƙasashen su aka Faransa nan ga zuwa ta zube kayan waɗanda aka ɗauka kaɗan kaɗan, ana zuwa ana kai ƴan arewa, ƴan kudu su yaƙe ku. A kai ma ƴan kudu kaya ƙasashen su na aka ajewa, a ɗauka da ƙasashen nan nasu a shiga da su, su gaba da motoci a ɗauka a kai ƙasa, a kai ma ƴan kudu su yaƙe ku ƴan arewacin Najeriya. Nijar kin nan ita ce wadda ta yi tsaye ta ƴan arewacin Najeriya aka ci nasara. Sojojin nan na ba yanzu na suke tahi da mazantakan nan ba yanzu ba ne, tun farko ne suna da abisu. Idan gaskiya auki kuke so, in gaskiya ake so a Najeriya, akwai wani nan da ya yi to ya yi wani bidiyo, yana nan yana yawo sama da su, duk wanda ba minahiki na ba yana iya ji wannan bidiyon. Yace ƙaramin minista na tsaro ya ce shi matsayi ne na mataimaki ne, shi aka ba kuɗi ya je ya saya, ya san ministan tsaro ya sai mota 34 ya ba 'yan ta'adda. Shin in kuna son gaskiya 'yan arewacin Najeriya, kafin ku kalubalanci Tchiani, wannan magana da wadda wannan ya faɗi, wanda ya sai mota 34 ya ba 'yan ta'adda, cikin su wacce magana ta ta zama haɗari a Najeriya? Maganar gabi wacce ta ta haɗari a cikin Najeriya? Wanda ya sai 'yan motoci mota 34 ya ba 'yan ta'adda a yaƙe ku, da wanda ya ce maku an aje maƙiyanku wuri kaza, ku je ku diba ku gani, kuma da hannun wani da hannun wani da hannun wani ciki, wannan shine an maƙiyan ku wanda ya sai motoci na ƙasar ku ya je ba 'yan ta'adda a yaƙe ku.
'Yan arewacin Najeriya, wallahi ku warka in kwana kuke. Yanzu yau wai na dibi ɗan arewacin Najeriya na ga hitowa shi zagi General Tchiani. 'Yan arewacin Najeriya, 'yan uwanku na nan dubayen, 'yan uwanku na nan a arewacin ne cikin Niger, waɗanda suka yi gudun hijira, sun rasa saura, sun rasa kannai, sun rasa yannai, sun rasa inda za su sa rayuwarsu. Duk irin girman gada aka huɗi ga Najeriya, babban ƙasa ce, akwai kuɗi, akwai komi. Sun rasa kare waɗannan mutane, sun rasa kare lahiyar waɗannan mutane, sai sun yi gudun hijira sun zaka a Niger. Suna nan, Niger ta yi masu wando, ta yi masu riga, su ci su sha kuma su kwana lahiya a cikin Niger. Wallahi tallahi, 'yan arewacin Najeriya, in kwana na kuke, wallahi ku halka. Wallahi malamanku, sauran malamanku na arewacin Najeriya da shugabanninku na arewacin Najeriya, wallahi suna ga cetonku, suna ga cutarku da ire-iren su Rara duka ku haɗa, wallahi macutanku kenan. A Rara baka taɓa waƙa guda wadda ta shahi rashin tsaro ba Najeriya, ko Najeriya akwai tsaro. Ka yi waƙa guda 'yan arewacin Najeriya, ka nuna halin da 'yan arewacin Najeriya suke ciki, matsayin ka na ɗan arewacin Najeriya. Ka nuna waƙa guda wadda za ka nuna cewa ga halin da 'yan arewacin Najeriya suna neman taimako, Rara, ta taimako na gwamnati ba. Rara baka taɓa yin ko guda ba. Ko 'yan arewacin Najeriya ba cikin matsala. Rara, ka ji tsoron Allah, wallahi Allah zai tadda ka gobe, kuma mu 'yan Nijar ba za mu taɓa yahe maka ba. Ka ci albasa da bakin mu, ka ce wai mu 'yan Nijar, wai takalmin Bazoum ya hi mu da Tchiani. Ka ci amanan mu, kuma ba mu za taɓa yahe maka ba. Mu yau ka dibi réseaux sociaux ɗin ga namu duk gaba ɗaya yau, duk inda haka ɗan Nijar, majoritin mu yau duka mun aza hoton shugaban ƙasa Janar Tchiani saboda muna son shi. 'Yan Najeriya, in kuna son Tinubu, ku aza hoton shi bisa statut ɗin ku. Kowa ya aza hoton Tinubu in son shi kuka yi, mu gani in kuna son shi. Rara, ka hito ka yi wannan caca ka gani, da mu da kai kowa zai shan ƙasa. Mu 'yan Nijar muna son Tchiani, mun aza hoton shi. Ka hito ka faɗa mu 'yan Najeriya su aza hoton Tinubu tunda suna son shi. Kan nan za ka sanin cewa 'yan Najeriya ba su son Tinubu. Maciya amanan banza da yohi. Ka ci amanan 'yan Nijar, kuma sai Allah ya tambaye ka. Kuma muna kira ga malaman na Najeriya, sauran malaman na arewacin Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah. Allah ya aza muku wani nauyi wanda kuka kasa sabkiya, wallahi Allah zai tambaye ku gobe. Akwai sauran malamai na arewacin Najeriya waɗanda wallahi malaman gwamnati ne, gwamnati ya saye su, ya yi masu riga, ya yi masu wando, suna cin amana ƴan uwansu. Kun gaza ku hito ku faɗi bala'in da ƴan uwanku ƴan arewacin Najeriya suka ciki. Sai Allah ya isa mu ƴan uwan arewacin Najeriya gare ku dare da rana. Wallahi ƴan arewacin Najeriya alhakin suna saman ku, kuma wallahi ba za ku taɓa yaye muku ba. Sauran malamai na arewacin Najeriya maciya amana,